Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ma makwabtan ƙasashenmu na Afirka. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wata babbar baƙuwa a cikin wannan zaure na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, wadda ake kira da Hajiya Asma'u Tukur Ruma, Gimbiyar Jaba, kuma uwar marayun Ruma a nan cikin Batsari a jihar Katsina a nahiyar Najeriya. Ranki daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Yawwa.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, masu kallon mu za su zo su ji ɗan takaitaccen tarihin ki kamun mu shiga cikin wannan shiri.
Ni Asma'u Tukur Ruma, ni ba haifafa nan ba ne, amma na zama 'yar gari. Saboda sama da shekara 35 nake wannan garin.
35. Na'am.
Sannan kuma Allah ya ban haihuwa biyu, ɗaya bai da rai, ɗaya na da rai.
Masha Allah.
Sannan kuma ni Jaba ce, shi yasa aka bani Gimbiya Ham a Katsina State, not only Batsari. Duka Katsina State aka bani last year December. Kuma aka mun naɗin sarauta.
Masha Allah.
To, na gode Allah da ya ban wannan makami, kuma ga ni kuma cikin Batsari, uwar marayu, uwar matasa.
To, masu kallon mu, an san cewa Bahaushe ke cewa mace mai kamar maza kwari ne ke babu ko? So Hajiya an san tana da ɗimbin tarihi na ban al'ajabi, musamman wajen taimakon al'umma na wannan nahiya, da kuma irin yunƙuri da ƙin gazawa da take yi shine ya jaza aka bata ƙungiyar Ham ta bata wato sarauta ta wato Gimbiyar Jaba, musamman a jihar Katsina. To, ranki daɗe, masu kallon mu za su so su ji wace irin rawa kika taka har aka baki sarauta.
To, alhamdulillah, ka san da da ba a waye ba, ana nuna bambancin addini. Sannan kuma sai muka zo muka gane wannan bambancin addini shi ke kawo mana matsaloli. Amma da muka gama muka haɗa kanmu, ba kyaman juna. Duk abin da ya kamata mu yi da su muna yi. Ni ina sallah, su ba su sallah. Amma duk kowane biki nasu muna zuwa, su kuma suna zuwa. Mu ci abincin tare, mu tashi tare. Har Allah ya sa suka ga irin wannan ɗabi'an da nake yi. Har wayansu cikinsu ma sun musulunta.
To, za mu so mu ji ita ƙungiyar Ham, shin yare ne ko al'ada ce?
A'a, ƙungiyar Ham yare ne. Yare ne, kuma Kaduna State na ainihin mu. Sannan na zo na auren nan kuma na zama 'yar Katsina. Amma duk da haka ina zuwa duk shagalin da za a yi na Ham, ba mu yadda al'ada.
Ana yin al'ada.
Ana al'adan kuma ana zumunci.
Masha Allah.
Ba faɗa ba komai, kuma muna tare.
Na'am. To, Hajiya Asma'u Tukur, mun gode ƙwarai da gaske. To, a gurguje masu kallon mu za su so su ji Idan ka ga an ba mace sarauta, musamman a wannan nahiya ta Najeriya, to hakika ta taka rawa musamman a ɓangaren da take gudanar da lamuranta. Za ki iya tuna wani abin ban mamaki da kika taɓa yi?
Kwarai ko.
Na'am.
Ta dama makaranta ya kawo ni na karatun asibiti.
Na'am.
Daga nan nake aiki kuma ina kula da mata. Sannan kuma duk macen da ta zo ban kyamanta. Za mu zama tare kuma duk abubuwan da ake, na gaya maka, duk kullum duk abin da za aka gayyace ni sai na je, sai dai in ban da lafiya.
Masha Allah.
In dai da rai da lafiya kuma abin da ya kamata ana ɗan ƙoƙari ana yin shi.
Na'am.
To shi yasa suka gan yadda nake da biyayya da zaman lafiya da su, shi yasa suka ga na cancanta su bani wannan mukami.
Na'am.
Saboda a duk wata, ƙarshen wata, za mu je mu zauna mu duba matsalolinmu, mu haɗa kanmu.
A tattauna.
A tattauna. To duk abubuwan da 'yan gudunmawa da nake ba da da yadda nake kula da mutanen, ba su shawarwari su bar fada, su bar shaye-shaye, wayansu in ɗan taimaka musu haka, abubuwa na asibiti na ɗan taimaka musu, suka ga to gaskiya cancanta in zama musu.
Na'am. To za mu so mu ji, Hajiya, akwai wani abu ko tagomashi da ya kawo ki tun daga jihar Kaduna ya zuwa Katsina?
To alhamdulillah, abin da ya kawo ni jihar Katsina har ya kawo ni Batsari.
Na'am.
Na gama secondary school, na exam, na ci makarantar asibiti.
Na'am.
To nan da na zo na yi makaranta, shi yasa har na zo Allah ya kawo kuma na aure Sarkin Ruma.
Masha Allah. Ce gimbiya ce.
Ƙwarai kam.
Gaba da baya. To gimbiya, za mu so mu ji, yawancin mata sukan so taimako da kuma ɗauki, wanda taimako kika fi ba matan yankin Katsina?
Alhamdulillah. Gaskiya taimakon da nake ba mata wanda suke kusance ni sosai, most especially wurin haihuwa da kula da su. Su zo in ba su shawarwari, sannan kuma ina koya musu sana'o'i.
Na'am. Na dogaro da kai.
wanda na Dogaro da kai.
Na'am.
Misali kuma irin wannan ɗan noma aka zo NGOs suna participating, ni kuma duk ina jajjawo su, ina ba su hannu, koya musu irin su garin lafiya wanda za su yi su kai asibiti su ɗan samu taro sisi.
Na'am. Na'am.
To kuma in an zo haka ana neman mutane wanda za a yi koya musu ko ɗinki ko wani abu haka.
Ko saƙa.
Ko saka.
Na'am.
Duk ina sa su, an zaɓe ni, ni kuma ina cikin har aka kai ni Kaduna na je na training, na da ba irin abin da ban iya hada gaskiya. Duk na kokoya musu kuma suna samu ba laifi.
Masha Allah. To a nan ɓangaren Batsari, za ki iya tuna ko wata ƙungiya ko wani abu da kika haɓaka wanda ya kawo ci gaban al'ummomin wannan yanki?
Kwarai kam.
Kamar mene?
Akwai wata ƙungiya da muka hada na wake ɗaya wanda muke kokoya musu. Sannan kuma akwai wani ƙungiya kuma da aka kawo mana, ni ce duk shugaba na Peace Corps.
Peace Corps.
Na IPP.
Na'am.
CIPP, sorry.
Okay.
Shi ma ni ce shugaba.
Na'am.
Da maza da mata mukan kai su a musu training har gonaki haka su shuka su kayan marmari haka.
Na'am.
Abubuwa wanda za su ba sai ka je waje ka je ka wahala ba.
Wato abubuwan noman rani kenan.
Noman rani a gidanka za ka yi shi kuma a gidanka za ka samu. To kaga wannan abubuwan da yana taimakawa.
To masu kallon mu, Hajiya Asma'u Tukur kenan, Ruma, wadda ake kira Gimbiyar Jaba, wadda kuma manomiya ce kuma basarauniya kuma matar basarake.
Kuma ga sana'o'i.
To kuma Ga sana'o'i, ga kuma abubuwa wanda take gudanarwa musamman don haɓaka al'ummar wannan yanki.
Ga man shanu, ga zuma can.
To ranki daɗe, idan aka yi maganar yankin Batsari, an san cewa ƙasa ce mai ɗimbin albarka. Kusan a lokutan baya an san cewa Batsari tana ɗaya daga cikin wurare waɗanda suke noma musamman na dankali, wanda ta ce ta biyu musamman a arewacin Najeriya. Yanzu kuma wannan noma babu shi. Menene ya kawo wannan akasi, kuma menene ya kamata mutane su yi domin gaba?
To, wannan magana dai ta gwamnati ce.
To ai in ce harka idan ta shafi al'umma ta shafi basaraki.
Ai ka gan duk muna To ai muna wayar da kansu dai, mu dai ba mu gudu mun bar garin ba.
Da gwamnati To.
Muna nan tare da talakawan mu.
Masha Allah.
Saboda inda mun gudu mun bari kowa da garin nan ya riga ya zama abin da ya zama.
Gaskiya ne.
Amma gwamnati gaskiya suna iyakar ƙoƙarin su.
Sannan kuma wanda suke da gonaki kusa-kusa, ai suna zuwa suna, ana gaya maka kamar lambuna haka, gidaje ma ana sawa. Har net an koya musu yadda za su riƙa rufe abubuwan don su ɗan samu suna saida. Kuma muna koya musu irin kiwon su kaji saboda a samu a ciki. Kuma abin da ma na zo ina musu yanzu, misali, ka gani an koya musu sana'an zuma, man shanu, yadda za a storing ɗin shi, har ma muka buɗe kamfani wanda China suka taimaka mana da abubuwa. To duk nan muke ɗan ɗaukan su don su ɗan sassamu.
Samu, na'am.
To ka gani ko, amma
To baya ga harkar noma, Hajiya, bincike ya nuna kina yin siyasa. Ga ki basarakiya, ga kuma ke manomiya ce. Ya aka yi kika tsunduma cikin harkar siyasa?
To alhamdulillah. Ka san lokacin nan ana cewa ba a so ma'aikata su shiga, amma da suka ba mu right mu shiga cikin siyasa saboda zaman lafiya, yadda za a kwatanta musu, mu waye musu da kansu, mu yi komai. Har daga nan saboda yadda nake musu da yadda ake zama aka abubuwa, har ɗana ya joining. Shi ma ya fito ya yi takara kuma Allah ya ba mu sa'a.
Ɗanki wanda kika haifa?
Wanda na haifa.
Masha Allah. To za mu so mu ji a irin tagomashi na siyasa da kuma yadda alƙaryar wannan yanki take. Ga kuma kina da nasaba da harkoki na harkar siyasa ɗin. Menene ƙudurinku idan kun ci zaɓe?
Insha Allah. Dama ka san kafin ka shiga abu, tunda ka karanta shi, shi ya karanta shi. To sai ka duba menene matsalolin areas ɗin nan wanda ake. Mu misali yanzu, kaga ba wai duka gwamnati ne ke hannunmu ba. Amma ya kai ɗan gwargwado yadda za a yi na matasa su samu ɗan aiki. Irin kaga kamar su ɗauka police, sojoji, menene, kaga in baka da kowa a wurin nan, ba yadda za a taimaka a ba su. Sannan kuma muna so kuma mu sake taimaka ma musulunci, addinin mu, mu riƙe shi, a taimaka sosai cikin addini. Ka gane?
Na gane.
Sannan ɗan matsalolin wanda bai kai ya kawo ba na korafi, most especially zaka ga patient na bai da lafiya, bai san yadda zai yi ba, bai san yadda zai samu, amma ya kai gwargwado abin da muke ɗan taimaka musu a asibiti. Muna yi. Abinci muna kai musu. Visiting haka sai mu kai musu. Muna zuwa ziyara. Muna duba. So daga nan mutane suka ga yadda muke ta yi, sai kawai suka ce dan Allah a zo ya joining.
Ya shiga siyasa.
Ya shiga siyasa. Dama yana yi.
Na gane.
Sai suka nuna cewa da Allah suna so. Kuma abin da ya ƙara ba mu ƙarfi kuma suka ce ai tun da aka yi wannan abun ba wanda ya gudu cikin mu.
Gaskiya ne.
Muna nan tare da talakawa mu. So wannan abun ya ƙara sa muka samu suka matsa kuma na ce to ya hito ya tsaya. Ka ce in akwai alheri Allah ya ba mu.
To Hajiya Asma'u, da yawan 'yan siyasa sukan yi alƙawulla idan suna neman takara. Yanzu ga ku kuna sarautar gari, kuma ga ɗa daga gare ki yana harkokin siyasa, kuma mutane suna alasan barka da shi wannan yaro. Wane irin ƙuduri gare ku idan kun samu sa'ar zaɓe?
To alhamdulillah, ana ga bayanin da na yi maka duk ɗaya ne ai. Na gaya maka cewa kudurinmu dama mu yi aiki, ba wai mu yi kuɗi ba. Muna son mu yi aiki mu taimaka ma jama'a. Sannan kuma mu riƙe musulunci sosai, wanda ka san in akwai addini, to tashin hankula zai ragu. Wasu rashin bayani da rashin fahimta. Amma muka buɗe islamiyoyi kuma muka sa masallaci muka gyaggyara, ana zuwa karatu, ana wannan abubuwan, kaga akwai. Sannan duk abin da ya kamata a yi na taimakon jama'a, in Allah ya ba mu za mu.
To akwai wani kira da zaki ma mutanen Ham da kuma mutanen da kuke sarauta a nan?
To ai kira da zan ma mutanen Ham, a zo mu ƙara zumunci, a zauna lafiya. Yara su bar shaye-shaye, mu samu musu abubuwan da ya kamata. Misali kamar Mustapha, akwai lokacin da ya dinga samu musu haka irin ana ba da loan mashina haka, wanda suke iya yi, sai a yi tallafi, sai in siya haka, sai in ba da ba riba. In ka gama biya na, sai ka tafi da mashin ɗinka, kamar loan ne haka.
Na gane.
Ka gane? Saboda haka ka ji abubuwan da muke yi, shi yasa har muka samu abu na ma ku gyara mu.
Na'am.
To Hajiya, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa a cikin wannan shiri. Masu kallon mu, kuna kallon mu a wannan gidan TV na Hausa Bakwai TV tare da Hausa Daily Post a wannan farfajiya ta fadar Gimbiya ta wato Jaba ta Ham, wadda ke garin Batsari a jihar Katsina a nahiyar Najeriya. To Hajiya, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa. Wani irin kira gare ki ga mata, ɗimbin mata na Najeriya da ma na duniya baki ɗaya?
Kira?
Mata, shawarwari ga mata 'yan uwa.
To alhamdulillah. Shawarwarin da zan ba ma mata, dan Allah a zauna lafiya. A daina biye ma, a daina, menene ma ke wata kawai? Jita-jita. Ka gane? A yi biyayya ga mazaje.
Gaskiya ne.
A zauna lafiya da su. Sannan kuma
Da yawancin mata sukan shiga harkokin siyasa, amma mi ba su shiga don su taimaka ma mata 'yan uwansu. Wannan magana haka take?
A'a, gaskiya muna taimaka ma mata. Ya za a yi mace ta shiga siyasa ba ta so ta taimaka ma juna? Bai yiwuwa. Duk macen da kaga ta shiga siyasa, ai don ta taimaka ma mata. Shawarwarin da za mu ba da, ka san most especially yanzu, za ka ga ba a zaman lafiya, amma mace ta shiga siyasa, daga nan ai za ta nema inda za a zauna lafiya ko? Mu kokoya musu abubuwan da ya kamata da tarbiyyar yara. Duk ai duk wanda ma bai shiga siyasa yana zauna cikin gida, aka ga bai san me ake ciki ba. Amma ya jo ne abubuwa da yawa wanda yake marasa kyau, in ya gan wannan yana yi, zai canza kuma ya dawo ya yi mai kyau.
To a matsayinki na basarakiya kuma manomiya, akwai wani ƙuduri da gare ki wanda kike so ki yaɗa shi ga al'umma Batsari da kuma na Katsina gaba ɗaya, ko kuma wani abu da kike so ki samar da shi domin amfanin al'ummar? Na'am.
To ka ga dama lokaci ai na gaya maka ni ina noma sosai. Amma ba a nan nake sosai ba saboda noman citta da shinkafa da kuma ba mu noman alkama mu can.
Na gane dai harkokin noma irin na kudu, wanda akan sami citta da sauran abubuwa waɗanda suke da sinadari wanda mutane ke nema, musamman 'yan arewa. To, gabatowar harkokin siyasa musamman a lokacin ta ya matso, sannan kuma al'umma na Najeriya suna cikin ya za a yi. Menene kiranki da shawara ga al'ummar Najeriya?
To, kirana ga al'umma Najeriya, dama ai ka gani in
Na'am, jiki.
Ai ka ce da zan kira ku. Ai za ku gyara tukuna.
Advice.
Okay. Shawara na ga mata da maza 'yan siyasa, don Allah a zauna lafiya. In zabe ya zo, a zabe mai su son mu, ba wanda Muke so ba.
muke so. Na'am.
Don in wanda muke so wani lokaci za ka ga ba za su yi abin da ya kamata ba. Amma kuma muna roƙon Allah, Allah ya ba mu wanda zai gyara ƙasar nan. Most especially wannan tashin hankulan da ake yi, ba a zaman lafiya.
Na'am.
Sannan muna roƙon Allah, Allah ya ba mu sa'a.
Amin. To mun gode ƙwarai da gaske Hajiya Asma'u Tukur Ruma, wadda ake kira da Gimbiyar Ham Jaba a jihar Katsina a yankin Batsari, ƙaramar hukumar Batsari da ke nan nahiyar Najeriya. To Hajiya, mun so mu ji sunanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Munirat daga ƙaramar hukumar Batsari.
Menene dangantakarki da Hajiya Asma'u?
Hajiya ni kanwa ce a gare ta, kuma tamkar uwa ce a gare ni. Saboda tun ban da wayo sosai nake tare da ita, kuma har yanzu muna tare.
To a cikin halayen Hajiya, za mu so mu ji wane iri kika fi fahimta ko wane iri suka fi baki sha'awa halayyarta?
To alhamdulillah, Hajiya dai yanda na tashi da ita gaskiya tana mu'amala da mutane sosai, kuma duk da wanda ta sani da kuma wanda bata sani ba duka dai nata ne.
Sannan abinta bai taba rihe mata ido ba. Sannan in ta tashi yin kyautanta, za ta yi kamar ba ta son abin. Because za ta yi maka kyautan da har ma kai karan kanka wadda za a ba wannan abu sai ka yi mamakin shi. So gaskiya alhamdulillah.
To kina ganin Hajiya a nan gaba za ta iya hitowa takara?
To ai yanzu dai sai dai kawai in ma takaran za ta hita, to tsakani da Allah jama'a ma sai ma mun je ma gaskiya sun mana yawa, saboda taimakon da take ma al'umma karamar hukuma Batsari da kuma Katsina baki ɗaya da kuma kauyuka, gaskiya alhamdulillah tana taimakon su sosai.
To menene fatan ki ga Hajiya Asma'u?
To fata na a gare ta, yadda take mu ma mu da muke tare da ita, mu ma tana koya mana taimakon nan sosai, mu ma muna yi. So nan gaba ina kara kyautatan zato idan Allah ya kara bamu rai da lahiya, taimakon nan da take kar ta gaji da ci gaba da yi, sakamakonta yana ga Allah.
To za mu so mu ji wani irin kira zaki ma mata ire-iren su Hajiya?
To mata dai gaskiya a kira da zan yi a gare ku, ku riƙa koyi ga Hajiya Rice Gimbiya Jaba da irin taimako da gudunmuwa da take badawa ɓangaren kiwon lahiya da kuma talakawa marasa shi da kuma ɓangaren noma, tana ba da gudunmuwa sosai.
Masha Allah. To masu kallon mu, Hajiya Munirat kenan, wadda ita ce muka yi tsokaci musamman kan halayyar Hajiya Asma'u Tukur. To masu kallon mu, ana gwada mana lokaci yayi, ga kuma Gimbiya ta ɗauko batutuwa waɗanda za su amfani al'umma. Sai ku yi haƙuri ku kasance da mu wani makon don ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin babban baƙonmu Hajiya Asma'u Tukur, Gimbiya kuma matar Sarkin Batsari. A madadin dukan ma'aikatan da suka tallafa shirin nan ya zo gare ku, da kuma shi kan shi gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ya kawo muku wannan shiri, da kuma Hausa Daily Post da ke birnin jihar Katsinan Dikko. Ni Musbahu Abubakar nake cewa mu yini lafiya.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar, muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare, kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya, a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma Jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma ku ji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce. Ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Ke gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan.